Mutane ƙwaya huɗu ne kawai za su iya yi wa soja umarni a Najeriya, kuma dole ya yi biyayya ko yana so ko baya so. Amma akwai na biyar da na shida wanda su kuma ba sa tsarin doka. Bari ku ji dalilin da ya sanya wannan jami'in soja mai suna AM Yarima ya ƙi yin biyayya ga umarnin ministan Abuja, wato Wike, a ranar Talatan nan. A tattaunawar tsohon jami'in rundunar sojin ruwa a Najeriya, wato Kaftin Umar Bakori mai murabus, ya shaida wa BBC cewar bangarori guda huɗu ne kawai suke da ikon su yi umarni ga jami'an sojin Najeriya, kuma dole su yi biyayya ga wannan umarni. Amma kafin mu je ga su, dalilin da ya sanya wannan jami'in soja mai suna AM Yarima ya ƙi yin biyayya ga umarnin Wike, domin ba shi ne ministan da doka ta amince jami'in soja ya yi wa irin wannan biyayya a irin wannan umarni ba. Idan kuma ya karya wannan umarni da na samansa suka bashi, to tabbas zai shiga matsala gagaruma, kuma zai fuskanci hukunci irin na gidan soji. Wannan haka yake a tsarin doka kamar yadda Bakori ya bayyana. Don haka wannan mataki da AM Yarima ya ɗauka da shi da jami'an sojin da suke tare da shi a wannan wuri shine daidai da matakin da ya kamata bisa umarnin da aka bashi. Idan kuma ya saba, shi ma zai ga saɓani. To ga na farko, Bakori mai murabus ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaba lamba ɗaya, shine chief security na ƙasa baki ɗaya, shine mutum na farko da zai iya bada umarni ga kowane irin soja a Najeriya, kuma dole abu wannan umarnin nasa ba tare da juya baya ba ko kuma samun saɓani. Na biyu kuma shine duk wani soja da yake saman ɗan uwansa soja, ma'ana gidan sojan mataki bayan mataki, duk wani da yake gaban ka aikin soji, to yana da cikakken ikon ya baka umarni, kuma dole ka yi biyayya ga wannan umarnin ba tare da ja ba ko yin wasa a kai. Sabawa hakan kuma babban laifi ne gagarumi wanda zai sa mutum ya fuskanci hukunci. Don haka akwai tsarin biyayya a gidan soji kamar yadda ya bayyana, na biyayya bin sawu sau da kafa tsakanin na gaba da mai binsa da na ƙasa da shi da na ƙasa da shi. Sannan ya yi togaciya da cewar fa sojan sama ba zai ba da umarnin da ya fi ƙarfin sojan ƙasa ba. Don haka idan kai na ƙasa aka baka umarni, akwai tabbacin cewar wanda ya baka umarnin na sama da kai ya tabbatar da zaka iya abin da ya sa ka yi. Idan ka saba, to akwai hukunci a kanka. Sannan kuma a wannan gaba, bugu da ƙari, ya bayyana cewar fa idan sojan da yake sama da kai ya baka umarni, to wani sojan da yake sama da wanda ya baka umarnin ba fa zai zo ya rushe umarnin saboda ana biyayya da na ƙasa ba. A'a, sai dai ya shawarci wannan sojan da ya baka umarni cewar umarnin da wannan sojan ya bawa wancan na ƙasa, mataki na uku kenan, umarni ne da mai bi ko a canza shi ko a yi mai wani gyara da ya kamata. Amma shi ma a matsayinsa na sama da wanda ya bada umarnin, ba fa zai bada umarnin wai a soke umarnin da kai aka baka kai kana na ƙasa ba. Na uku shine ministan tsaro. Shi ma ministan tsaro doka ta ba shi cikakkiyar dama da ikon ya ba da umarni ga kowane soja, kuma dole ya yi biyayya ga wannan umarnin na ministan tsaro da ya bayar. Na huɗu kuma shine muƙaddashin shugaban ƙasa, kamar mataimakin shugaban ƙasa kenan, wanda shi ma yana da cikakken ikon ba da umarni, kuma dole soja ya yi wannan umarnin da aka bashi. Kamar yadda kuka ji, jerin su huɗu kenan: shugaban ƙasa, sai wanda yake gaba da kai aikin soji, sai kuma ministan tsaro, sai kuma muƙaddashin shugaban ƙasa. Daga su babu wani wanda soja zai yi wa biyayya ga umarninsa a bakin aiki. Kamar yadda kuka gani a wannan misalin na faifan bidiyon da aka samu wannan dambarwa, ministan Abuja baya cikin jerin waɗanda suke da iko da cikakkiyar damar su ba wa soji umarni kuma ya musu biyayya, musamman ma irin wannan umarni. To sai kuma na biyar da na shida da na ambata muku, wanda ba sa tsarin doka na kundin mulkin Najeriya, amma fa suna tsarin doka na yi wa Allah da manzansa biyayya.
When you're deep and low, if dem say make you go the front line, say no, no, no. Now that the heat hot it pass you. Disobey the order. No, no. Anybody wey wan fight, make it go. No.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you.
ស្រណងម៉ែថ្នមពីបីតតឹងលើកដាក់អើយអង្រឹង
Komun matsayinka a soja, kowane irin mataki ka taka, lalle umarnin iyaye umarni ne, domin su suka tsaya ma ka kai matakin da ake ganin ba mai baka umarni sai wasu keɓantattun mutane. Da haka iyayenka dole su baka umarni, duk da cewar su ba a tsarin aikin ba, su nasu umarnin ba wai a tsarin aikinka ba. Akwai iyayen da ba ruwansu da tsarin aikinka.
A tsarin rayuwarka, komin ƙarfin zuciyarka a matsayin ka na soja, dole iyayenka su baka umarni. Na shida kuma, matarka ko kuma mijinki, su ma suna da irin umarnin da suke bayarwa, kuma dole a yi biyayya da shi. Duk girmanka a soja, duk ƙwarin zuciyarka da training ɗinka, za ka karɓi umarni daga matarka ko za ki karɓi umarni daga mijinki a matsayinki na soja, kuma dole ki biyayya da wannan. Wannan tsarin Allah ne da Annabi, amma fa ba akan aikinka na soja ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.